Wannan tashar Voice of Sadi ce.
Voice of Sadi tashar ce ta ɗaya a kan jawo.
Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka. A ƙauyen Gidan Bakin Shiru, akwai wata mata mai suna Zara. An san ta da abubuwa guda biyu, kyawunta da kuma 'yancin kai. Zara ba kamar kowace mace ba ce a ƙauyen. Yayin da wasu suka bi al'adu, Zara ta ƙirƙiro nata ƙa'idojin wanda take bin su da kanta. Ƙwarin gwiwarta da hazaƙa ya sanya ta zama abin magana a cikin al'umma, amma hakan ya sanya ta ta zama abin hassada ga wasu. Zara tana son yin wasa nata na kanta, za ta ƙalubalanci kowace ƙa'idoji a cikin al'ummarta. Koyaushe tana nuna fara'arta a kan fuskarta. Mace ce mai hankali da nutsuwa da kuma hangen nesa da dogaro da kanta. Koyaushe takan ƙara faɗaɗa basirarta domin samun nasara a kan dukkanin abin da ya shige mata duhu. Ba ta yin shakka a kan komai. Wasu sun yaba da jajircewarta, wasu kuma suna ta raɗe-raɗi a bayanta, suna kiranta da sakarya mara tunani. Amma Zara ba ta taɓa damuwa ba. Rayuwa wasa ce a wajenta, don haka za ta buga wasanta domin ta samu duniya. Wata rana Zara ta yanke shawarar gwada gwanintarta ta yadda babu wanda zai jajirce a ƙauyen face ita. Ta so ta tabbatar da cewa za ta iya fin ƙarfin Sarki Bature, wanda ya fi kowa kuɗi da wayo a Gidan Baki. Sarki Bature mutum ne mai girman kai wanda ya shahara da dukiya da kuma ƙarfin iko. Ya wulaƙanta mutane da yawa da suka yi ƙoƙarin ƙalubalantarsa, amma Zara ba ta damu da hakan ba. A wajen taro, wata rana Zara ta haɗa wani taro, inda wajen taron ya cika sosai. Zara ta nufo Sarki Bature tana murmushi, domin har shi ya halarci wannan taro. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Sarki Bature, na ji kai ne mutum mafi wayo a Gidan Baki, amma hikimarka za ta iya daidaita da ƙarfin zuciyata kuwa?" Jama'a suka yi shakkar abin da ta faɗa, domin ta nuna ƙalubalantarta ga Sarki Bature ba tare da zato ba. Dattijon ya murmusa ya ce, "Zara, kina da jarumtakar da za ki iya gwada ƙarfinki da nawa ta wajen iko ko kuma hikima? Wasanki ba zai yi kyau da haɗina ba, don haka tun wuri ya kamata ki san abin da kike yi." Zara ta ce, "Babu komai, zan gwada dukkanin abin da kake zaton ba zan iya ba. Don haka a fara wasan kacici-kacici kamar yadda ka saba." Sarki Bature ya ce, "Za a yi miki idan har hakan kike buƙata." Zara ta ce, "Idan na yi nasara, za ka ba ni fili in gina domin yi wa 'yan ƙauyena makaranta. Idan kuma na kasa, zan yi aiki a gidanka har tsawon shekara guda a matsayin baiwa." Duk abin da take faɗa a kan kunnensa, kuma yana mamakin irin ƙarfin halinta da jajircewarta. Amma duk da haka ta burge shi, domin babu mai ƙalubalantarsa kamar yadda ta yi masa. Ya ce, "Kin yarda da duk abin da kika faɗa?" Zara ta ce, "Na yarda, kuma a shirye nake da a fara yanzu." Sarki Bature ya ce, "Ni ma na yarda, don haka yanzu za a fara." Sai dai aka tsaida wasan washegari. Washegari mutanen ƙauye sun taru don shaida ƙalubalen. Sarki Bature ya fara da kacici-kacici na farko. Ya ce, "Zara, ina so ki bani amsoshin tambayoyin da zan miki. Ina da birane, amma ba gidaje. Ina da duwatsu, amma babu itatuwa. Ina da ruwa, amma babu kifi. Menene abin da ake nufi da wannan?" Zara ta yi shiru hankalinta ya tashi, sannan ta yi murmushi. "Taswira," ta amsa da ƙwarin gwiwa. Jama'a suka ɓarke da tafi da dariya da kuma shewa. Sarki Bature ya gyaɗa kai, ta burge shi sosai, sannan kuma ya ji daɗin yadda ta amsa tambayar tashi. Ya ce, "Zara, kin amsa wannan, saura ta gaba." Dattijon ya ci gaba da kacici-kacicinsa na biyu. "Yayin da kuka ɗauka yawanci ku bar baya, menene?" Zara ta harari wani gefenta daban, tana tunani sosai. Jama'a sun ja numfashi, bayan ɗan lokaci ta amsa, "Takalma." Nan ma amsar Zara ta fito daidai. Mutanen gari sun yi ta murna, amma maganar Sarki Bature ta yi muni domin zuciyarsa ta ɓaci, bai so Zara ta amsa wannan tambaya ta biyu kamar yadda ta amsa na farko ba.
Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like, domin hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwar kawo muku labarai na. Sarki Bature ya ce, ga kacici-kacici na ƙarshe kuma na uku, kuma wanda ya fi kowanne tsauri a cikin ƙalubale na. Ina magana ba tare da baki ba, kuma ina ji ba tare da kunnuwa ba. Ba ni da jiki, amma ina da rai da iska. Menene wannan? A wannan karon Zara ta haƙura domin ba za ta iya amsa wannan tambaya ba. Jama'a sun kasa nutsuwa kuma wasu suna ta raɗe-raɗin ba za ta ci ba. Yau dai Zara ta gamu da gamonta, yayin da wasu suke ta zumɗanta suna aibata ta. A daidai lokacin tashin hankalin Zara ya kai ƙololuwa, fuskar Zara ta cika da fargaba da tashin hankali. Jama'a suka yi ihu domin amincewa Zara ba ta yi nasara ba. A ƙarshe dai Zara ta amsa wannan tambaya cikin ƙwarewa da bajinta. A kan maganarsa, Sarki Bature ya ba wa Zara fili domin ta gina makaranta. Mutanen ƙauye sun yi murna da nasarar da ta samu. Sarki Bature ya amince da cewa ta ci nasara a kansa a karo na farko a rayuwarsa. Hakan ya burge shi kuma ya daina jin haushinta a ransa. Mutanen ƙauye sun yaba da basira da jajircewar Zara. Burin Zara na gina makaranta ya zama gaskiya kuma an yaba mata sosai da jarumtaka. Amma ba kowa ya yi farin ciki ba. Sarki Bature da wulaƙanci ya fara yana yaɗa jita-jita a kan Zara ta damfare shi ne domin ba ta ci wannan gasa ta Allah da Annabi ba. Ya zarge ta da yin amfani da dabaru domin yin nasara, inda ya dasa tsabar shakku a zukatan mutanen ƙauye, bayan a fili ya nuna amincewarsa. Suna nan Zara ta sha wahala, wasu mutanen ƙauye suka juya mata baya. Duk da haka ta tsaya tsayin daka a kan ra'ayinta. Gaskiya koyaushe tana sama da ƙarya, in ji ta. Wata rana Zara ta gano cewa Sarki Bature ya baiwa wasu mazaje cin hanci domin su yi mata zagon ƙasa. A fusace ta ƙudiri aniyar kawo ƙarshensa. Ta tattara shaidu ta gabatar da su gaban majalisar ƙauye. Jajircewarta da riƙo da amana ta sa mutane suka tasa Sarki Bature a gaba domin ya girbi abin da ya shuka. A ƙarshe aka tilasta mai ya nemi afuwar Zara da sauran jama'a. Labarin Zara ya zama almara a gidan baki. Ya koya wa mutanen ƙauye mahimmancin tsayawa kan abin da ya dace, ko da a cikin wahala ko kuma a cikin daɗi. Zara ta kawo ƙalubale da nasara, sannan ruhinta na rashin jin tsoro da nauyi ya tabbatar mata da ƙwarin gwiwarta a cikin wannan ƙauye. Ƙurunƙus kan
Wannan waƙa ta tashar da Voice of Sadi, tasha da ta jawo muku tatsuniyar Hausa ko da yaushe domin faɗakarwa da ilimantarwa da kuma nishaɗiya. Ko da yaushe jin hakan muna jin daɗin masu kallon mu da masu sauraron mu a ko da yaushe. Voice of Sadi tashar ce ta ɗaya akan jawo tatsuniya cikin harshen Hausa a sauƙaƙe domin ku yi nishaɗi. Don haka ku yi subscribe sannan ku latsa ƙararrawa domin samun tatsuniyar mu a ko da yaushe. Muna godiya daga Voice of Sadi. Wannan waƙa ta tashar mu ta Voice of Sadi, tasha da ta jawo muku tatsuniyar Hausa ko da yaushe domin faɗakarwa da ilimantarwa da kuma nishaɗiya. Ko da yaushe jin hakan muna jin daɗin masu kallon mu da masu sauraron mu a ko da yaushe. Voice of Sadi tashar ce ta ɗaya akan jawo tatsuniya cikin harshen Hausa a sauƙaƙe domin ku yi nishaɗi. Don haka ku yi subscribe sannan ku